بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan dare mai albarka. Yau mun wani ranar Litinin, 4 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira mai albarka ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da shekara 1400 da shekara 48, wanda ya yi daidai da 17 ga wata na masu karɓan albashi a hannun hukuma, wata na takwas, miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam, in tarihi ya inganta, shekara ta 2000 da shekara 26. Allah madaukakin sarki ya dawo da mu a wannan rana ta Litinin, wadda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, a cikin wannan masallaci na Juma'a wanda yake cikin Markaz Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da take unguwar Sabon Gari a jihar Tawa, Jamhuriyar Nijar. Saurara. Ubangiji maɗaukakin sarki bisa ga ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan guri domin ci gaba da wannan majalisi. Muna na a cikin sura ta biyu, wato Suratul Baqara, inda a satin da ya wuce ko a karatunmu na baya mun karanci ayar da Allah ta'ala ya kirayi masu imani kuma ya musu kashe da ya musu gargaɗi dangane da abin da ya shahi cin riba. Yau za mu tashi a farkon aya ta 279, wadda take bayani ita ko dangane da mutumin da aka ce ya bar abu ya ƙi bari, musamman game da abin da ya shahi cin riba. Wanda aka ce ya bar cin riba bai bari ba, menene matsayinsa? Ubangiji ta'ala ya ce, fa in lam taf'alu. Na'am, arama muje.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا.
Fa in lam taf'alu.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله.
Gaskiya ne.
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Ubangiji ta'ala ya ce, da Allah ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya minar riba, ku bar duk abin da ya rage na daga riba, in kuntum mu'minina, in kun zamanto masu gaskiya ku bari. In kun zamanto masu gaskiyar imani, to abin da ya rage na riba wanda ba ku an so ba daga hannun mutane, to kar ku an so shi, ku bar shi.
Amma babu wanda zai kai ya bar wannan abin. Allah ya ce in kuntum mu'minina, in kuna da imani. Fa in lam taf'alu, amma ku sani in har ba ku aikata abin da muka ce ku aikata na barin riba ba, yani ma umirtum bihi, na daga abin da muka umurce ku da shi, min tarki ma baqiya min riba, na ku bar abin da ya saura na riba na hannun mutane wanda ba ku karɓo ba, to ku bar shi. To in ba ku bar shi ba, Allah ya ce to fa'azanu, ana yi muku shela, ana yi muku sanarwa, ana tunatar da ku cewa ku shirya bi harbin min Allah wa rasuli, akwai yaƙi tsakaninku da Allah da manzonsa. Wanda bai bar cin riba ba, wanda bai bar abin da aka baro aka ce ya bari na riba ba, to Allah ya ce ya shirya tsakanin shi da Allah, tsakanin shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai yaƙi. Wato za a yi yaƙi tsakanin wanda ke cin riba da Allah. Yaya kuke ganin yaƙin zai kasance? A ce Allah zai yaƙi da mutum, wa zai ci nasara? Na'am? To Allah ya ce idan ba ku bar cin riba ba, to ku shirya yaƙi tsakaninku da Allah Tabaraka wa ta'ala. A cikin wannan bayani akwai tsoratarwa ga dukkanin wanda bai bi umarnin Allah ba. Kamar da Allah ya ce in ba ku bar cin riba ba, to ku shirya yaƙi tsakaninku da Allah. To kamar Allah yana tsoratar da bayinsa ne dangane da abin da ya shahi ita wannan cin riban. An gane wannan? Don haka yana da kyau mu kiyaye daga ainihin ita wannan riba ɗin. A tashi a fita a hankali, wanda suka yi azumi su ce su ci abinci, a fita a hankali. Ubangiji ta'ala ya ce, wa in tubtum, sannan in kuka tuba dangane da abin da kuka aikata na cin riba ga abin da ya wuce, kenan nan Allah shi kuma yana kiran ku ne akan ku tuba. To Allah ya ce in kun tuba daga ainihin wannan riban, falakum ru'usu amwalikum, to abin da ya shafi kan dukiyarku, wato asalin uwar dukiya, jari na dukiya, to wannan babu wanda zai taba muku ita, ba ta da kuma datti na riba a cikinta. Falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wala tuzlamun, ai ba za a zalunce ku, babu wani zalunci da za ku yi a ciki na ƙari, sannan kuma ku ba za a zalunce ku na a rage muku wani abu na wannan dukiyar ba. Sai Allah ya ce,
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wannan wani bayani ne daban dangane da mutumin da ya shiga cikin tsanani na bashi, domin akwai aya ta gaba wadda za ta yi muna bayani game da abin da ya shahi yarjejeniya ta bashi. To idan mutum ne ya zo ya amshi bashi da niyyar zai biya, hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa duk mutumin da ya amshi bashi da niyyar biya, to Allah zai taimaka mai ya samu abin da zai biya wannan bashin. Amma wanda ya amshi bashi, dama ya amshi bashin ne ba da niyyar zai biya ba, to Allah zai kuntata mai. Sannan wannan bashin da ya karɓa, ko ya ci bashin ba zai ji daɗin abin da ya more ga wannan bashin ba. Sannan kuma Allah zai kuntata mai a wajen biya, ba zai samu yalwa ba, balle har ya biya abin cikin lokaci. To amma wanda ya ci bashi da niyyar dama zai biya bashin, to Allah yana yalwata mai ya kuma bashi abin da zai biya bashi. To Allah ya ce, wa in kana zu usratin, idan har wani ma'abocin bashi Ya afka a cikin tsanani, cikin kunci, mutum ne ya ci bashin ku, to amma kuma yanzu ga lokacin biyan bashin yayi, sai zamanto bai samu abin da zai biya bashin ba. A gane ko? Fa nadhiratun, Allah ce to ku jinkirta mai, ila maisara, har zuwa lokacin da ya samu sauƙi ya fita daga cikin wannan kunci. Ila maisara ko ila maisura, ita wannan sinin ana karanta ta da fataha a ce ila maisara, wato har zuwa lokacin da ya samu yalwa. Haka nan kuma wa quri'a bi dammiha, ana karanta ta da damma, yani waqatu maisaratin, wato har zuwa lokacin da ya samu sauƙi. Kenan idan aka ce ila maisara, ana nufin har zuwa lokacin da ya samu yalwa. Idan aka ce ila maisura, har zuwa lokacin da ya samu yalwa daga ainihin abin da ya dame shi da talauci. Wa in, Allah ya ce mai, wa in tasaddaqu.
Wa an tasaddaqu.
Wa an tasaddaqu, amma da za ku yi sadaka, ko kuma wa an tasaddaqu, shi ma nan ana karanta shi da ruwaya guda biyu, ana karanta shi bit takhfif, haka ana karanta shi bit tashdid. Wa an tasaddaqu ay ala idgham at-ta'i fil asl fi as-sadi, wa bit takhfif ala hadfiha, ay tasaddaqu, da za ku yi sadaka alal mu'siri, ga wannan da yake cikin kunci, wanda ka bashi bashi, amma da ka bashi bashin, lokacin biyan bashin yayi kuma sai gashi ya shiga cikin kunci, yalla ma har ya tako da kafafuwan shi ya zo wajenka ya ce, wane, yau ne muka yi alkawali akan bashin da na karɓa wajenka, to amma kuma gashi Allah bai sa na samu ba, amma don Allah ka yi haƙuri ka ƙara min kwanaki, wanda idan na samu, in Allah ya so ina kawo maka. Kaga wannan ya nuna maka yana da niyyar biyan bashin, Allah ne bai hore mai abin da zai biya ba. To irin waɗannan, to su ne Allah ya ce wa an tasaddaqu. Da za ka ce to wane, tunda dai Allah bai hore maka, je kana yafe maka, na yi maka sadaka da ita, na bar maka sadaka. Wa an tasaddaqu, Allah ce da za ku sadaka, khairun, wannan shi yafi alkhairi gare ku, amma in kuntum ta'lamuna, da in dai kun san haka alheri ne. Innahu khairun faf'aluhu, lalle wannan alkhairi ne, ku aikata shi. Fil hadith, ya zo a cikin hadisi, man inzara mu'siran, wanda duk ya jinkirta ma wanda ke cikin kunci a wajen bashi, aw wada anhu, ko kuma ya sarke mai nauyin wannan bashin da yake kan shi, adallahu Allahu yawmal qiyamati, Allah zai lulluɓe shi a ranar alkiyama a cikin inuwarsa, yawma la dhilla illa dhilluhu, ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah. Ashe mutum da zai ci bashinka, sai ka ce wani je kana yahe maka, to wannan yahewar da kai mai, to kai kuma Allah zai lulluɓe ka a ranar alkiyama a cikin inuwarsa, inuwar da ran alkiyama babu wani mai inuwa sai inuwar Allah. Ita ko wannan inuwa ita ce inuwar al'arshi. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa za a zo da wani mutum a ranar alkiyama fi man qablakum, daga cikin waɗanda gabace ku. Wannan mutumin, idan ka diba cikin wani littafi da ake cewa Mukhtarul Ahadith, ya kawo shi. Wannan mutumin yana mu'amala da mutane ta kasuwanci, ta saye da sayarwa, yana baiwa mutane 'yan kasuwa bashi. Shi mai yalwa ne, yana da jari mai ƙarfi. Da haka 'yan kasuwa suna zuwa wajen shi suna karɓar kaya bashi, da zummar in suka saida sai su kawo mai abin da an nashi haƙƙi a ciki, su kuma su ɗebe abin da an nasu haƙƙi. To wannan mutumin aka zo da shi a ranar alkiyama. To amma a cikin mu'amalar da yake yi ta bashi, mu'amala da yake da mutane, yana rubutawa. Don haka duk lokacin da ya kai na ajiya a karɓo mai kuɗin shi da ke hannun mutane, to yana tura 'yan gidan shi ko Kuma ya gaya musu wajen waɗanda za su je wajen amso mai kuɗi. To amma yana musu wasiya, ma'ana yana musu, yana ba su bayani akan idan suka je amso wannan bashin ga yanda za su yi. Don haka idan suka zo sai ya ce musu, ku je wajen wane da wane ku amso min kuɗi. Ya lissafa musu wajen wanda za su zo amsar kuɗi. Amma sai ya ce musu, duk wanda kuka je wajen shi ku amso kuɗi, abin da ya baku ku amso min ku kawo min. Wanda bai baku ba ku bar shi har zuwa lokacin da ya samu. Wanda shi kuma kuka je wajen shi ya ce kwata-kwata ma bai da abin da zai badawa, bai da shi, to mai kuɗin sai ya ce ku jinkirta mai, ku tausaya mai, domin muna fatar ga Allah ta'ala mu ma ya tausaya muna a ranar alkiyama. To wannan shine mu'amalar da shi wannan bawa Allah yake yi. Don haka aka zo da shi alkiyama, sai Allah ya tambaye shi cikin ayyuka na ibada a duniya, wani aiki ne kai na ibada wanda kake a tamanin ka wannan aikin na iya sa in sanya ka aljanna? Kai an zamana kuru. Wani aiki ne kai na ibada wanda a ganin ka wannan aikin na ibada zai sa ka shiga aljanna? Sai wannan bawa Allah ya ce ma Allah, babu wani aikin da na yi na ibada. A ce mai a'a, ka dai tuna ko akwai wani aiki da ka yi na ibada. Sai ce ma Allah shi bai da aikin da ya yi na ibada, amma dai abin da ya sani shine ya san yana mu'amala da mutane na kasuwanci, kuma ga yanda yake mu'amala, ga yanda yake yi. To idan ya yi bayani yanda yake yi, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mai, mu ne muka fi cancanta da rangwantawa, don haka je ka shiga aljanna, mun rangwanta maka dalilin wannan aiki da kai na rangwanta ma bayi. Ashe ba abin alkhairi ba ne dan kana bin mutum bashi ka zo ka matse mai gidan ruwa, dan lokacin da zai baka haƙƙinka ya kai, ka nuna kai allan sai ya baka abinka. Bai da shi ka ce a'a, kai kawai duk yanda za a yi nemo maka haƙƙinka, ya nemo maka abinka. Ka lura ka gane shin yana da abin ko bai da. Idan bai da abin da zai biya ka bashinka, to ka jinkirta mai. Haka Allah ya ce, wanda kuka samu a cikin kunci kun bashi bashi, lokacin da zai baku bashin ku ya kai amma bai baku ba, kun same shi a cikin kunci, Allah ce fa nadhratun ila maisara, ku jinkirta mai har zuwa lokacin da ya samu yalwa, lokacin da ya shiga cikin sauƙi, Allah ya hore mai abin da zai biya. To in ma ya zamanto yana cikin wannan kuncin bai samu abin da zai biya ba, lokaci yayi yawa, to Allah ya ce wa anta saddaku, da za ku yi sadaka ku yafe mai, khairul lakum, wanda shi yafi alkhairi gare ku. Ashe bashi idan mutum ya amshi bashin ka, abin da ka yi ƙarhi sai ka yafe mai. Allah ka datar da mu. Sai Allah ya ce,
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Kaga duka da Allah ya bayani akan ciyarwa, ya bayani akan sadaka, ya bayani akan aikin hajji, ya bayani akan zamantakewa ta aure, ya bayani akan saki, ya bayani akan rayuwa, akan mu'amala da imani da mara imani da kafirai da munafukai, da Allah ya kare da waɗannan gabaki ɗaya, a nan sai Allah ya ce to wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wani wuni wanda za a mai da ku wajen Allah. Wannan ini shine inin alkiyama. Wannan aya malamai sun yi maganganu a kanta, maganganu da sun kai kusan maganganu 10 wani abu, na manta. Malamai sun ce kusan maganganu sun kai magana 12 da aka yi cewa ita wannan aya ita ce aya ta ƙarshe a wajen sauka a cikin Alƙur'ani. Ita ce aya ta ƙarshe wadda Allah ya sauke a cikin Alƙur'ani. Wasu malamai suka ce a'a, aya ta ƙarshe a wajen sauka cikin Alƙur'ani ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, wadda take cikin Suratul Ma'ida. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wasu malamai suka ce ita ce aya ta ƙarshe a wajen sauka. Duka ɓangarorin guda biyu suna da hujjoji, kuma hujjojin suna da ƙarfi, domin duka hadisai sun zo akan haka. Ita wannan ayar, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamuna, aya ce wadda babu wani umarni a cikinta, babu hani a ciki. Abinda a cikinta dai ana yi muku kashedi, ana tsoratar da ku akan cewa ku ji tsoron inin da za a mai da ku zuwa ga Allah. Don haka a wannan ɓangaren, ita wannan aya ita ce aya ta ƙarshe a wajen sabka a cikin Alƙur'ani. Sannan ita kuma al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, ita kuma aya ce ita ma ta ƙarshe, saboda in kan lura da sigar ayar, aya ce wadda kenan ana nufin daga ƙarshe bayan ita babu wani umarni da Allah zai ce wa bayi su yi, sannan kuma babu wani hani da za a ƙara cewa su yi. An ƙare umarni kuma an ƙare hani. Kenan ta dukkan waɗannan ɓangarorin guda biyu, waɗannan ayoyin suna ɗauka matsayin ayoyi na ƙarshe a wajen sauka. Abu na uku, Alƙur'ani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya saukar da Alƙur'ani, wani zai ce, to yaya aya ta ƙarshe a cikin sauka a cikin Alƙur'ani kuma za ta zo a wannan matsayin a daidai wannan wurin kusan ƙarshen Suratul Baƙara? Domin ta zo ne a aya ta 281 a cikin Suratul Baƙara, tare da cewa ita Baƙara tana da ayoyi 286. Sannan ita kuma waccan ayar ta al-yawma akmaltu lakum dinakum tana kusan aya ta huɗu ne ko ta biyar a cikin Suratul Ma'ida. Kenan ya kamata in ita ce aya ta ƙarshe a wajen sabka, kowace daga ciki ya kamata ta zo a ƙarshen Ƙur'ani ne, ba ta zo a ciki ba. To sai mu ce shi Alƙur'ani, surori da ayoyi na Alƙur'ani ba mutum ba ne yake tsara su yanda ya ga dama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine yake ce masa sahabbai aya kaza a dora ta wuri kaza, sura kaza a dora ta wuri kaza. Don haka yanda kaga an jero ayoyin nan na Alƙur'ani da surorin na Alƙur'ani, haka manzon Allah ya sa aka jera su. Ashe kenan dan cewa ita aya ce ta ƙarshe a wajen sauka a cikin Alƙur'ani, kuma ta zo a wannan ɓangaren, ta zo a wannan wurin, ba yana nuna cewa kenan akwai wani abu na gazawa a ciki ba ne. A'a, kalla, hasha lillah. Allah ya datar da mu. Ubangiji ta'ala ya ce wattaqu yawman turja'una, ku ji tsoron wani ini wanda yake ake mai da ku fihi a cikin sa ilallahi zuwa ga Allah. Huwa yawmul qiyamati, shine ranar alkiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin, sa'annan ini ne wanda ake cika ma kowace rai jaza'a ma kasabat, sakamakon abin da ta aikata, ay amilat min khairin wa shar, aikin da ta aikata na alkhairi ne ko na sharri. Wa hum la yuzlamuna, ba tare da an zalunce su bi naqsi hasanatin, na a tauye musu ladarsu, ko kuma au ziyadati sayyi'a, ko a ƙara musu wani abu na zunubi ba. Wa fi ma ya'ti, mala ya ce abin da zai zo a nan gaba, ta'alimat, akwai waɗansu karantarwa, akwai wata karantarwa da Allah zai yi mana likaifiyati mu'amalat aqdid dayn. Ita wannan karantarwa yana da kyau don mu gane kuma mu saurara kuma mu fahimta karantarwar da za a yi mana a cikin wannan aya mai zuwa, yanda ake ƙulla mu'amala da yarjejeniya ta bashi a tsakanin mai ba da bashi da mai amsar bashi. Na fata an gane. Mu'amala ta ƙulla bashi da mu'amala wanda zai karɓa da wanda zai ba da, shi ne za a karantar da mu ya ake ƙulla yarjejeniya ta bashi.
Wa kitabatihi, da kuma rubuta shi wannan bashin. Saunan lilmal wal ishhad, da kuma kafa shaida a wajen karɓan bashi ko bayar da bashi. Saunan lilmal, saboda a ainihin tsare dukiyar mutane. Wa hifdhan lil ird, sannan kuma a kare mutuncin mutane. Wa tashilan lil qada, sannan kuma shi wanda ya amshi bashin ya zamanto an bi hanya wadda za a sauƙaƙa mai domin biyan wannan bashin. Waqtun niza'i, a lokacin da aka yi jayayya, fil khusumati, wato ta husuma. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Haka.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله.
Gaskiya ne.
فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Gaskiya.
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوا صغيرا أو كبيرا إلى أجله. ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا.
Gaskiya.
وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Wannan aya ita ce aya ta 282 a cikin Suratu Al-Baqara, kuma ita ce ayar da tafi kowace aya tsayi a cikin Alƙur'ani, domin ita kaɗai ayar shafi guda gare ta. Ita kaɗai shahi guda gare ta. Aya ce wadda da ka karance ta sai ka shiga shahin ƙarshe na Suratul Baqara: wa in kuntum ala safarin walam tajidu katiban farihanun maqbuda. Mun gane wannan? Kamar yadda malam ya gaya muna, mu saurara da kyau don mu gane ya ake ƙulla mu'amala da yarjejeniya ta bashi. Idan za ka ba mutum bashi, idan za ka ba mutum ramce, don wani bai san bashi ba sai ka ce mai ramce. In za ka ba mutum ramcen kuɗi, awo, an gane? In za ka ba mutum ramcen kuɗi, za ka ba mutum bashi na kuɗi, ƙaƙa za ku yi? A ƙaƙa? To yaya za ku yi? Ka sa abin sai ka yi Hausa wadda za a gane. Akwai masu cewa ƙaƙa za a yi. Yanda za ku yi, wadda za ku yi.
Ha? Yanda za ku ƙulla mu'amala, wanda za ku ƙulla mu'amala. An gane ko? Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Dibo tun tashin farko, wayanda Allah zai karantarwa wa ga mu'amala masu imani. Su waye? Masu imani. Domin shi mai imani shi ne wanda in Allah ya ce mai ga wada zashi bai jin wahala. Mai imani shi na ka gane cewa wada Allah ya ce a yi, in ya yi haka nan to ya san ya kuɓuta. In ya yi wada Allah ya ce shi, to ya san cewa hankali ne kwance shige. To don haka da Allah ya tashi sai ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda na yi imani, idza tadayantum, ai idza ta'amaltum, idan kun ka zo ƙulla mu'amala, yarjejeniya ta bashi, bidainin, da wani bashi, idza tadayantum bidainin, dibo sigar magana, idza tadayantum bidainin, idan za ku ƙulla mu'amala ta bashi da wani bashi, bashi guda ne, amma sai Allah ya faɗe so biyu domin ka gane me ake nihi. Ana magana ne dai akan me? Akan bashi. To in za ku ƙulla mu'amala ta bashi ila ajalin, zuwa ga wani lokaci musamman wanda kun ka sanya ma suna, faktubuhu, to ku rubuta. In kun kai yarjejeniya da mutum, wani ba ni ramcen jika 100, to ina baka ramcen jika 100, yaushe za ka bani? Ina baka ita nan da wata guda. To a ɗauko takarda sai a rubuta, ni Malam Usmanu ɗan Malam Madarunfa na amshi bashi wajen bawan Allah Malam Abdulwahid ɗan garin Tahigga jika 100, yau 14, yau 17 ga watan 8, 2026, zan maida mai nan da 18 ga watan 9 shekara ta 2026. Sai Malam Usmanu ya yi sinye, Malam Abdulwahid ya yi sinye. Ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Duk abin da aka rubuta yana nan a tabbace, amma wanda an ka haddace ana iya mancewa. An gane? Faktubuhu, ku rubuta shi. Sai a rubuta, sai a je a yi kofi, tunda yanzu zamani ya zo akwai kofi. A yi rubuta, a je a yi photocopy. Sai Malam Usman ya riƙe guda, Malam Abdullahi ya riƙe guda. Lokacin biyan bashi ya yi, Malam Usmanu, ina haƙƙina? A'a, haƙƙi kuma na mi? Na baka ramcen jika 100 rana kaza. A'a, ni baka bani ko dibo, ka ji tsoron Allah, na fa baka ni. Sai ka ɗauko takarda, ai ga ta ko. Akwai garrama? Babu garrama, babu garrama. Amma in babu rubutu ha, an samu jarabawa. Yanzu ka ce mutum ya baka bashi, ya ce baka bashi ba, illa iyaka sai dai a ta yi. Kuma hadisin manzo Allah ya gaya muna, law yu'tan nasa bi da'awahum ladda'a rijala amwala qaumin wa dima'ahum, walakin al-bayyinatu 'ala al-mudda'i wal yaminu 'ala man ankara. Sai a dai zuwa ga hadisi, da za a bai wa mutane, manzo Allah ya ce da za a bai wa mutane waɗansu ababe saboda ikirarin da suka yi, sai mutum ya zo ya ce wane shi ya kashe min wane, don haka ni ma sai an kashe shi, sai a kashe. Wane shi ya amshe min miliyan guda rana kaza, babu bincike, kawo miliyan kin mutane kawai shi kawo. Wane shi ya min kaza, manzo Allah ce to da za a yi haka, da za a yi haka, to ladda'a rijala qaumin amwala qaum, da wasu mutane sun yi ikirarin, sai ka je ka iske mai kuɗi, alhaji mai kuɗi ya tara kuɗi, kawai ka zo ka ce ai kuɗinka da, kawai ka je ka ce ma alƙali ai wancan ai kuɗi na yadda ya amshe, ga su can gare. Ba a tambayar ka nawa da, ba a tambayar ina ya amso su, ba a tambayar, kawai zuwa da za a ce kai ga kuɗin mutane, babu wani bayani. Ko kuma Kawai Malam Abdulwahid an zo makaranta, ya sami yaron mutane ya yi lahiya, ɗan 'yan bulallai, sai shi to kawai sai shi ruga guri ta inda 'yan sanda ga can, wancan shi ya kashe min kakana shekara kaza, da haka a ta ya kashe shi saboda ya mai bulala. Yanzu da an zo Malam Abdullahi, babu magana kai kaka, a kawai sai a sa bindiga burum, an kashe shi.
Wasu ya mutu.
Eh, a bari da wannan misali.
Kashe wasu.
To ladda'a rijala qaumin amwala qaumin, ladda'a rijalu amwala qaumin, da kaga waɗansu mutane sun yi ikirarin dukiyar waɗansu, amma sai manzo Allah ya ce a'a, lakinnal bayyinatu alal mudda'i, shi wanda ya ce abu kaza nashi ne to ya kawo shaida. Ya an kai zannaka, ai da wane da wane da wane suna nan an kai kaza, sai to su zo. Idan suka zo suka ba da shaida, asalin shaidodin da ake buƙata kuma sun ba da, amma shi kuma wancan har yau ya kiyaye ce shi bai yarda ba, to sai manzo Allah ce wal yaminu ala man ankara. To shi ko wanda ya inkari ya ce bai yarda ba, sai a sa shi rantsuwa, a ce to rance. In bai da imani kai tsaye zai rantsewa, rantsewa za shi. Don haka kaga Allah ya kire ce ya ku masu imani, don aikin na masu imani ne, sai mai imani. Mun gane wannan ko? To Allah yake cewa idan har kuka zo kulla yarjejeniya ta bashi, faktubuhu, ku rubuta. Ana ba da labari wata rana Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, yana karatu, sai wani bawan Allah ya zo ya ce ga wani can ya amshi bashin shi, ya bashi ajiyar kuɗi ne shi aje mai, amma yanzu ya zo ya bashi abi ne, ya ce shi bai bashi ba. Sai Malam ya ce to a kirawo shi. Aka kirawo shi, aka ce kai kakana, wanga ya ce ya baka ajiyar kuɗi, kuma kai ka ce ba baka ba. Ya ce a'a, ni malam ni ho bai bani ko dala ba, babu kuɗi na gare shi. Wanda ya ba da ya ce wani ka ji tsoron Allah, na ho baka kuɗi lokaci kaza. Ya ce to kai kaka? Ya ce a ni bai bani wuri kaza, bai bani kuɗi ba. Malam ya ce mai kai ina ne ka bashi kuɗi? Ya ce malam na bashi kuɗi wajen wata itaciya wuri kaza. Sai aka ce mai wanda ya amshi bashin aka bashi kuɗin, to kai ya ce ya baka kuɗi. Ya ce malam itaciyar nan wanda shi magana nesa ta nesa take. Oh, ka ce ba a baka bai, an ka kasa itacen na da nisa, ya kaga an kasa itacen nesa take. Malam ya zo buƙa mai kuɗi ya amso, kawo mai haƙƙi ne, ka mai abi ne. Eh, in baka sa an yi ba, to yaushe ka san itaciyar tana da nisa? Ina ka san icen da an kai magana ƙasa gare har ka san tana da nisa? Wani ƙaule ya ce a'a, sai malamai wasu ƙaulin suka ce a'a, shi malam cewa yi a ta a kira mai wannan itaciya, a kira mai icce shi zo shi ba da shaida. Sai shi wanda an gaba kuɗi ya ce malam iccen na nesa na shigi da ya ya ji tsoro. Kaga waliyai na gaskiya, ba wakilai ba, eh wanga waliyai ne. Allah ya samu dace. To idan kuka yarjejeniya ta bashi, Allah ya ce faktubuhu, ku rubuta. Fa'ida ta biyu anan, a cikin suratul Jumu'a an gaya mana cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Malamai masu fassara mafi yawanci suna fassara al'ummiyina sai suna cewa waɗanda ba su iya rubutu ko ba su iya karatu ba. To alhali kuma nan wannan ayar shi kuma Allah ta'ala cewa ya faktubuhu, kuma ana magana ne da su waɗancan da aka ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina har yau. To kenan al'ummiyina din lallai yana nufin waɗanda ba su iya rubutu ba su iya karatu ba, amma ba dukkaninsu ne Larabawa na wannan zamanin ba su iya rubutu ba su iya karatu ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rubuta wasiƙa ya aika ta zuwa ga sarakuna. To su ake rubutun? Ai sahabbai ne ke rubutu, domin shi manzo Allah bai rubutu, shi bai rubutu, amma ga masu rubutun. Kenan abin da yake nufi al'ummiyina tabbat waɗanda ba su iya rubutu ko karatu ba, amma ba dukkansu ba ne, illa a galabiyatihim ne ba su iya ba. Sannan ai kahin zuwan musulunci Laraba suna alfahari da waƙe-waƙe. Cikin waƙe-waƙe akwai waƙa ta zambo, akwai waƙa ta madahu, yabo, akwai ta suka, wanda har Annabi sallallahu alaihi yana da mawaƙa.
Yana da cikin sahabbai waɗanda idan aka yi waƙa wadda ake cin zarafin musulunci, ake cin mutuncin manzon Allah a cikin waƙa, sai manzon Allah ya umurci wani daga cikinsu da ake ce ma Hassan bin Thabit, ya ce hujumu, mai da musu martani yadda suka yi, mai da musu. Wanda daga ciki akwai mafi waƙan Hassan bin Thabit wadda ta fi shahara, in ban manta ba, ita ce Inna Zawa'iba, ta yi shahara a cikin waƙoƙi. Inna zawa'iba min fiharin wa ikhwatihim qad bayyanu sunanan lin-nasi tuttaba'u yarda bihi kullu man kanat sariratuhu taqwa ilahi wa bil amri alladhi shara'u sajiyatu tilka fihim ghayru muhdathatin innal hawa innal
إن الخلائق خلائق إن الخلائق فاعلم فاعلم شرها البدع.
innal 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 khalaiqa Innal khalaiqa fa'lam sharruha al bid'u. Ko to wannan bait din in ana karanta maka shi, in ka samu masu abin, in ka samu masu abin suna karanta maka shi, da ka ji har wani tsigar jikinka ke tashi, kamar a ce yanzu ne ma zamanin manzo Allah da kai za a yi. Wallahu musta'an. To wannan shine abu na biyu, cewa su dai sahabban manzo Allah ko kuma Laraba na zamanin manzo Allah sun iya rubutu kuma sun iya karatu. To don haka in an ka zo kulla mu'amala ta bashi, faktubuhu, Allah ce ku rubuta. Wal yaktub bainakum katibun bil adl, wanda za a sa yayi rubutu a tsakaninku ku masu yarjejeniya, tsakanin Malam Usmanu da Malam Abdulwahid, su da suka yarjejeniya ta bashi, to sai a kira Malam Mamman Sani, shine bai rubutu ba, su za su rubuta ba cikin su, saboda in cikin su ne za a rubutawa, guda ya rubuta, to ana iya samun ba daidai ba. Ko wanda ya amshi bashi ya amshi miliyan 2, sai ya rubuta miliyan 1, ko kuma shi wanda ya bada bashin ya bada bashin miliyan 2, ya rubuta bashin miliyan 4. To ba su za su rubuta ba, a'a, sai a nemo wani ya zo tsakiyarsu, suna faɗi yana rubutawa, gudan yana ji shi ma, eh kenan ya san abin da an kai, kowa ya san menene an kai. Wal yaktub bainakum katibun bil adl. Sannan shi mai rubutun wanda aka kira ya rubuta, idan zai yi rubutun, ya yi rubutun da adalci. Sannan in an kira shi wajen rubutun, wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Shi mai rubutu har yau idan ya zo rubuta wannan bashin, to ya ji tsoron Allah, kar ya ce ya kiya. Kana da karatu, ka iya rubutu, idan mutane suka kira ka ka rubuta musu wani abu, to dole ne ka zo ka rubuta, don Allah cewa wala ya aba katibun, wannan hani ne na cewa kakka kiya, kiyawa kenan laifi ne, ka ƙi rubutawa kenan laifi ne. An gane wannan? Wala ya aba katibun, ai wala yamtani'u katibun, shi mai rubutu kar ya ƙi rubutu, min an yaktuba, akan ya rubuta abin da aka ce ya rubuta, idza du'iya ilaiha, in an kira shi zuwa ga rubutun, kama allamahu Allah, kamar yanda Allah ya karantar da shi, ya sanar da shi, ai faddalahu, ma'ana allamahu, ai Allah ya fifita shi tsakanin waɗannan mutanen a wajen rubutu. Don haka fala yabkhal biha, kar yayi rowa na wajen rubuta abin da an ce ya rubuta. Falyaktub, shi mai rubutun ya rubuta. Sannan wal yumlil alladhi alaihi alhaq, shi wanda haƙƙin abin da ake son a rubuta yake kan shi zai faɗi, to yayi shifta. Kun san shifta da Hausa ke imla'i, kana faɗi ana rubuta, shi ake ce ba shifta. In aka zo class ana yin dictate ko ai da Turanci ana cewa dictate. Me dictate? Mushe na gayi da Larabci shi ake cewa mai al'imla. Mala yana kari yana faɗi ana rubuta, shi ne shifta da Hausa. An gane ko? To shi wanda haƙƙin abin yake kan shi ya zo yana faɗi, wal yumlil, ay yumlil imlalu, wal imla'u bi ma'ana ay yumli al katibu, yana faɗa ma mai rubutun nan abin da ake so ya rubuta, shi kuma yana rubutawa. Alladhi alaihi alhaq, yani ay ad-dainu, wanda haƙƙin bashi yake kan shi, li'annahu al-mashhud alaihi, domin shi ne ake shaida a kan shi. Kenan wanda zai faɗin abin da za a rubuta shine wanda ya amshi bashi. An gane ko? Wanda ya amshi bashi shine zai dinga faɗin gashi, ni wane, kamar yadda ni muna misali tun farko, ni wane na amshi bashi a hannun wane, Na jaka kaza, rana kaza, lokaci kaza, kuma zan maida mai shi lokaci kaza a rana kaza. Shi wanda ya amshi bashi shine zai yi wannan imla'i din, shi zai faɗi abin da za a rubuta. Sannan shi wanda ya bada bashin yana saurare, yana ji in haka nan ne. An fahimta? Ai fa yuqirra, ya tabbatar, li ya'lama ma alaihi, bisa ga abin da yake kan shi na bashi. Wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah, shi wanda yake faɗin abin da ya amsa na bashi, ya ji tsoron Allah wajen faɗi, fi imla'ihi, a wajen gayi. Wala yabkhas minhu, kar ya tauye, kar ya rage, ai wala yanqus, kar ya rage komai na abin da za a rubuta na bashi, shay'an, da wani abu. To amma fa in kana alladhi alayhi alhaqqu safihan aw da'ifan, shi wanda ya amshi bashi in ya zamanto safihan, wawa ne, bugun kwasa ne, jihar kalme na
Dolo.
Dolo ne, bugagge ne, shaka tafi ne,
Rabi.
Wani shake toho ne, a shi ne safihan, wawa. Me ya ce a cikin Suratul Jinni?
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا.
A can cikin Suratul Baqara ma ya kawo farko farkonta.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم الذي كانوا عليها.
Kafin ita akwai can inda suka ce ba za mu yi imani ba kama amana sufaha'u. Wa idza qila lahum aminu.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
To ga ya mana wayanda awawaye.
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Ka gani kenan, wawa, dolo, sakare, shakatahi, kirinkitubo, bugun kwasa, bugun jiwar kalme. To shi wanda ya amshi bashin in wawa ne wanda bai iyawa, au da'ifan, ko yana da rauni, kwakwalwar shi ta dan samu dan rauni, aw la yastati'u an yumilla, ko bai iya magana, yana da baki wa kuma ya iya magana, amma bai da wayo na ya faɗi cewa ga abin da an kai na ƙulla yarjejeniyar bashi. Shine ake nihi da wawa anan, shine aw la yastati'u an yumilla huwa, shi wanda ya amshi bashin bai iya faɗi. Dan dibo a cikin malamai akwai mutum za ka gan shi malami ne, duk littafin da ka zo da shi wallahi zai karantar da kai, zai yi kishingide bisa karaga ta yi, ko ya kishingide bisa buzu ne a galami kan buza su ce da su niki, zai kishingida bisa agalami. Duk littafin da ka zo ka buɗe, kai ne ka buɗe littafi kake kallo kana karantawa, shi bai gani, amma shi ka yi maka gyara, shi ka gyara, yana cewa ba daidai ba ne, gyara wurin nan ta ɗauki, shi kai maka gyara. To za ka ga irin waɗannan mutanen ga su da ilimi, to amma yanzu da za ka kawo shi cikin haka, ka aje shi haka cikin mutane, ka ada mai kujera da tabul, ka ce wa'azi za shi, la haula wala quwwata, ka ɗauko aiki, bai iyawa. Kuma gashi da ilimin amma bai iya yi saboda bai saba da wannan ba. Amma duk littafin da ka kawo zai karanta maka shi. To shine irin waɗannan su ne Allah yake cewa aw la yastati'u an yumilla huwa, shi bai iya yi, to falyumlil waliyuhu, sai a ya samo waliyin shi, ya samo waliyin shi. Ba mamaki Abdurrashid shi ne amshi bashi bai iya magana, tunda shi ma wani girbtu ne. To amma tunda akwai Malam Abdulwahid, sai Malam Abdulwahid, dan dai duka babu wanda ya kusa da shi kamar Malam Abdulwahid, bai yadda a cutar da shi, shi ma bai yadda a cutar da shi. Haka ne ko ba haka ba? To sai Malam Abdulwahid shi sai ya zo ya yi wannan shiftan, shi zai yi mu'amala. A sa takalmi a ganin ce mai matsalan nan ce, A'a, a sa abu a share ta. Me ake ce mata?
Hangara.
Hangara ce, ai hankali, kaka sa hannu. To sai ya shi Mala Abdulwahid sai ya zo shi ya yi ma mutane, ya yi ma mai imla'i shifta, sai a rubuta. Shi ne falyumlil waliyuhu bil adl. Waliyinsa sai ya zo ya faɗi abin da za a rubuta, amma kuma ya faɗe shi da adalci. Wastashidu shahidaini min rijalikum. Lokacin da kuke ƙulla yarjejeniya ta bashi, Allah ce to ku samo mutum biyu daga cikin mazaje, zamanto su ne masu shaida a wajen yin ƙulla yarjejeniya ta bashi. Da haka in za ku ƙulla bashi, ku biɗo mazaje guda biyu su zama shaida. Ai shahidai, shahidaini hadiraini waqtal aqdi, su zo a daidai lokacin da za a kulla wannan yarjejeniya din ta bashi, min rijalikum, daga cikin mazajen ku, ai bil ghaini min al muslimin al ahrar, wato balighaini, wanda suka zamanto balagaggu ne, sannan kuma musulmi ne, sannan kuma ɗiya ne, ba yara ƙanana ba, ba kafirai ba, ba bayi ba. A biɗo musulmi, a biɗo manya balagaggu, sannan a biɗo wanda a ɗiya ba bayi ba, su ne za su ba da shaida. Mun gane wannan? Allah ya ce, fa in lam yakuna, idan masu ba da shaidan nan ba su kasance rajulaini mazaje ba ne, to fa rajulun, sai a biɗo namiji guda, wamra'atani, da mace biyu. Namiji guda, mace biyu. Kenan mace biyu tana matsayin namiji guda kenan a wajen ba da shaida. Kuma ba da shaida ita ma a nan, domin a cikin Alkur'ani duka Ƙur'ani ya bayyana mana akwai wurin da mata suke ba da shaida ba maza ba. Akwai wurin da maza suke ba da shaida ba mata ba. Akwai wurin da su duka biyu suke ba da shaida, kamar nan su duka biyu ke ba da shaida. Idan mutum ya zo zai auri mace, sai aka ce tana da matsala, ko ga jikinta akwai matsala, waye zai je ya dibo wannan matsalar?
Wata mace.
Na'am?
Wata mace.
Sai dai a biɗo wasu mata, ko mace guda ko mata, ko dai dubu ne dai mata za a biɗowa. Su za su zuwa su ce eh, tana da matsala ko ba ta da matsala. Haka ne? Idan mace ta zo ta ce tana da ciki, akwai mai cewa ba ta da shi? A?
Sai mai gida.
Lokacin da mace mijinta ya mutu, tana za ta yi idda ta mutuwa, yalla cikin cikinta akwai ɗa ko babu ɗa, Allah mi ya ce akan haka nan? Wala yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, amma wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna in aradu islaha.
في ذلك
Kaga ga wannan lokaci ita ce za ta ba da shaida, eh, akwai ko babu, a akwai ko babu, ita za ta ba da shaida. Amma a nan sai Allah ya haɗa su duka biyu. Farko na maza kawai aka ce guda biyu. In an samu maza guda biyu to fa ni'ima. Amma ba a samu maza biyu ba, sai aka samu namiji guda, to sai ya ce a samu mata biyu. In aka samu matan nan guda biyu, farajulu wa imra'atani mimman tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma Al-ukhra.
الأخرى.
Su matan nan guda biyu, guda na iya mancewa in aka kulle yarjejeniya, namiji guda da mace biyu, hankalin matan nan guda biyu yana iya ragewa, saboda akwai suna, akwai biki, akwai taron mutuwa, barka biki, barka wa rigirgin abubuwa sun yi mata yawa. Da haka tana iya mance lokacin da aka yi wannan bashin, tana iya mance idan aka yi kulle yarjejeniya ta bashi. To in aka zo lokacin da za a mai da bashin, guda ta mance, an zo ba da shaida, to sai guda ta ce, ana magana, ta ce kai, ba na mance wannan abu, yaushe na an kai? Sai ita guda ta yi mata na adara, oke ko hanne ai bai ba mu ya huri kaza na an kai kaza ba, har ke ko ki ji daɗi ki awo haka nan na an kai, awo fa kya gani na mance, amma yanzu dai na tuna.
Kaga ta yi me? Wace ce ta tunatar da ita?
‘Yar uwarta.
‘Yan uwarta. Sai da Allah ya ce an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Ai da Allah ya tashi yin bayanin, ai bai ce in wagga ta manta ba sai wagga ta tunatar da ita, a'a, domin su duka biyun kowace na iya mancewa. In kowace ta mance, to kuma kowace na iya tunatar da guda. Da haka Allah ya kashi da wannan siga ta cewa an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Allah ya sa mu dace. Ina ne?
Wala ya'ba shuhada.
Wala ya aba shuhada'u idza ma du'u. Masu ba da shaida idan aka kira su wajen ba da shaida, to kar su kiya. In an ka kira ka an ka ce ka ba da shaida, to ka zo ka ba da shaida. Wala ya aba shuhada'u idza ma du'u. Ni na ma bace.
Wala tas'amu wala taghshu.
Wala tas'amu ko? To, wala tas'amu an taktubuhu. Kar ku ki rubutawa, kar ku ki ba da shaida, ku masu ba da shaida ko ku masu rubutu, kar ku karkace ku kiya. Ai ma shahidtum alaihi, abin da ku san kuna da shaida akan shi, min haqqi, na gaskiya, li kathrati wuqu'i zalika, saboda hakan yana yawan aukuwa, sagiran kana au kabiran. Abin nan da aka ce a ba da shaida ko a rubuta, ƙarami ne ko babba, kaɗan ne ko mai yawa, ku rubuta shi ila ajalihi, zuwa lokacinsa. Zalikum, yin haka, rubuta bashi da kun kai yarjejeniya akai, to aqsatu inda Allah, shi yafi zama abin adalci a wajen Allah, wa aqwamu lishahada, kuma yafi ƙarfi bisa ma gaba da shaida, domin abin da an rubuce da an ɗauko shi ba a magana sai an kawo wata shaida kuma. Tun da gashi, me yasa sarakunan mu na ƙasashen Hausa idan aka yi sakin aure sai su ce a yi mi? A rubuta takarda. In aka yi saki sai su ce a rubuta takarda. Yo, ai ita wannan takardar ita ke nuna cewa lallai matan nan an sake ta, kuma ga lokacin da an ka sake ta. In aka zo za a ɗaura mata aure, da an dibi takarda ana iya gane ta ƙare idda ko bata ƙare idda ba. Sannan shin haka nan ne, saki nawa ne aka yi mata, saki guda ne ko biyu ko uku, daga nan ana iya ganewa. Domin ai sarakunan mu wannan da ake nadawa, Turawa ne suka zo suka mai da su sarakunan gargajiya, amma ai sarakunan musulunci ne, asaliyar sarakuna ne na musulunci. To amma zuwan Turawan mulkin mallaka sai suka mai da su sarakunan gargajiya, sai suka mai suna ce da su menene, chefferie traditionnelle, sarakunan gargajiya. Da haka sai ya zamanto sarki bai da valeur a cikin ƙasa. Lokacin da mulkin mallaka ya zo, sarki yana hatta maire AD ko yanzu da yake AD gare mu, to sarki ƙarƙashin AD yake. Alhali AD kin ne ko kuma maire kin ne ko gouverneur kin ne, in ma zaɓen su aka, in ma lokaci gare su kuma tahiya za su. Shi kuma sarki yana nan tutur sai da ya mutu. Kenan in gaskiya ake so, wa'annan sarakunan namu a dawo musu da martabarsu, kuma su suka hi zama kusa da mutane, kuma su suka fi sanin al'adun mutane, su suka fi sanin ɗabi'un mutane, su suka fi kwacamniya tsakaninsu da mutane. Duk hayaniyar da za a yi wajensu ake zuwa, ta aure ce, ta rikicin gona, rikicin gado, rikicin, sai an je can. To don haka kar ku ki rubuta wannan abin da bashi, komin kankanta shi kuma komin girman shi. Wannan shi fa zamantowa adalci a wajen Allah bisa fiye da shahada da kafa shaida. Wa adana, kuma shi yafi kusanci Allah tartabu, ba za ku yi shakka akan mi kun ka rubuta ba, tun daga yana a rubuce babu shakka a ciki. Illa an takuna tijaratan, sai dai in mu'amala ta bashi ta kama ku a cikin halin tahiya, kuma tahiyar ta kasuwanci. Kai, in lokaci ya kana iya tsaye da shi, amma sai mun kare ayan saboda tana da tsayi. Shi in ya kai awa 1 ka tsaye sai in kuma kana iya barin shi ya ci gaba, wannan ku kuka sani. Aha, mu sai mun kare ta saboda karatun ta bai yiwa a gunce shi. Idan yarjejeniyar bashi ta kama ku a cikin halin tahiya, shine nan Allah ya ce illa an takuna tijaratan hadiratan tudirunaha bainakum falaysa alaikum junahun alla tatubuha. Yarjejeniya ce ta bashi ta kama ku akan hanya, kuma kasuwancin kuna juya shi ne tsakaninku.
Da Malam Abdulwahid da Malam Usmanu suna jujjuya kasuwancin. To babu laifi a bada wani abu a matsayin jingina. Ya amshi kuɗin shi, ga jinginar da ya bashi, idan an ka zo ya bashi jingina shi, shi kuma ya bashi kuɗin shi. Shikenan kenan, ko ba a rubuta ba babu laifi. Malam Abdulwahid ya ba Malam Usman miliyan 2. Can wajen kasuwanci, wajen siyayyar su, shi malam kuɗin sun ƙare. Ya siye duk kuɗi sun ƙare, an je Dubai, an je China, an je America, an je London, an je Italy, an je Portugal, an haɗo kaya duka. Ayyo kwantenar ta kai 30. Malam Abdulwahid ya yi kwantenar 35, amma har yau akwai sauran kuɗi, saboda shi sahibu sarwatin ne. Ya jima cikin abin, ya samu kuɗi ya tara. Bal tusirun hayatar duniya. Kalla.
إن الإنسان.
An gane ko? To shi malam da zai amshi kuɗi a hannun Malam Abdulwahid, sai ce mai ba ni kaza, ga wannan abin nawa ka riƙe, idan muka tai gida sai in ɗauko kuɗinka in baka, kai kuma ka bani wannan abin da na baka jingina. Kaga shikenan. To wannan a wannan wurin, falaisa alaikum junahun alla taktubuha, babu laifi a gare ku dan ba ku rubuta ba, amma wa ashhidu idza tabaya'tum, duk wanda za a yi a samu shaida. Eh, duk wanda za a yi, Allah ya ce a samu shaida. An gane ko? Wa ashhidu idza tabaya'tum ko?
لا يضار كاتب.
Wala yudarra katibun wala shahid. Mai rubutu ko mai bada shaida, kar wanda ya kuskure yayi cuta, kar kuma yayi abin da za a cutar da shi shi ba. Ai sahibul haqqi wa man alaihi bi tahrifin aw imtina'in, a juyar wani abu ko a hana ba wani abu, min shahadati, na shahada, aw kitaba, ko kuma na rubutawa, aw la yadurruhuma sahibul haqqi, ko kuma shi wanda haƙƙin yake kan shi kar ya cutar da mai rubutu kuma kar ya cutar da mai bada shaida. Wa in taf'alu, Allah ya ce in kuka aikata haka, fa innahu fusuqun, lalle yin haka fita ne daga yi wa Allah biyayya, fasikanci ne. Domin abin da ake nufi fasikanci shine saba ma Allah madaukakin sarki, ai khurujun an ta'ati la haqq, ba gaskiya bane, bikum, a gare ku. Wattaqullaha, Allah ce ku ji tsoron Allah, fi amrihi, a cikin abin da ya umurce ku, wa nahi, da abin da ya hane ku. Wa yu'allimukumullah, Allah yana karantar da ku, yana sanar da ku masaliha umurikum, abin da zai gyara muku al'amuranku, ai maqaddaruhu aw musta'anifun, ko abin da za ku jingir ku ratayi ku haɗu da shi domin gyara rayuwarku ta yau da gobe. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah mai iko ne akan dukan komai. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.